Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Kankana TV. Fatan za ku mana subscribe da like da comment. Mun gode. Sha'awar shi nake, kashi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. To Safiya kwaro ta farka kuka take kamar ranta zai fita. Tabbas sai yanzu ta fahimci gargaɗin da ake mata kan ta kiyaye shi. Ashe bakin mugu ne zai iya kashe ta ma wannan. Lokacin da ta kalli hotunan ta, wasu sabbin hawaye ne suke biyo idanunta. Lokacin da ta kalli hannunta, wasu sabbin hawaye ke biyo idanunta. Kamar yadda Daɗi ya tsara haka ce ta fara. Hajjiya Jummai ya sa mami ta kira masa, ya sa ta yi masa jagoranci zuwa garin nasu Safiya. Wadda Farida ta ji abin da ke tafe da su bata amince saboda ta fahimci hutun Safiya ya zo, don haka kin amincewa ta. Ko da suka fito, Hajiya Jummai gidan ƙanin baban Safiya ta raka Daɗi. Aiko cikin mutunci ya tarbe shi. Dadi ya faɗi masa abin da ke tafe da shi. Sosai ya murna da jin batun da ya kawo shi, inda shi ma ya kwashe komai game da rayuwar Safiya ya faɗi ma Daɗin. Sosai Daɗi ya ji tausayin ta. A taƙaice dai a ranar ƙanin babanta da sauran yan uwan shi suka ɗaura auren Safiya da Anwar kan sadaki ₦500,000. Wadda Farida ta ji an ɗaura auren, ji ta kamar ta yi hauka saboda baƙin ciki abinka da ƙaramin gari. Tunda aka yi ta yayatawa Safiya ta aure mai kuɗi. Wadda Daɗi ya tashi komawa Abuja tare da ƙanin babanta suka tafi don yi mata bayani da kanshi. Shigowar dare suka don haka masauki aka kai wa kawu Nasiru idan gari ya waye sa gana. To da gari ya waye, bayan kowa ya kimtsa, Daɗi ya yi wa kawun Safiya iso cikin falon gida inda Anwar da Safiya tuni sun hallara sakamakon tarin su da Daɗi ya yi. Safiya zaman su guri ɗaya da Anwar jin da take a takure, ta ƙosa ai a sallame ta bar gurin. Dan yau ta sha alwashin guduwa garin su da bata san hanya ba, saboda ba za ta iya zama guri ɗaya da mugun mutum irin Anwar ba. Shigowar kawunta falon ba tare da ta tsammaci ganin shi ba sosai ya bata tsoro gami da mamaki. Kawu, Safiya ta furta gami da miƙewa tsaye tana masa kallon mamaki. Na'am ɗiyata, kina mamakin gani na ko? To nemi guri ki zauna. Ai dan ke na zo, ya bata ansa yana murmushi. A sanyaye ta koma ta zauna sannan ta gaishe da kawun nata gami da Daɗi. Bayan sun natsu ne kawu ya fara magana. Safiya, burin mahaifinki har kullum ya ga ya aurar da ku ga mazaje na gari, sai dai Allah ya masa rasuwa. Wannan aiki da kika taho ba da san ranmu hakan ta faru ba. Mun yi mun yi da sanar da mu inda ta tura ki, ta ƙi amincewa. Muna shirin kai ta kotu sai ga Alhaji Allah ya kai shi. To alhamdulillah Safiya, bari in je kai tsaye. Alhaji ya buƙaci na aura wa ɗansa Anwar auren ki sakamakon son ki da yake da dukkan zuciyarsa. Kuma na gamsu da kamala irin ta Alhaji. A jiya na ɗaura auren ki da ɗansa Anwar, ki zama mai biyayya ga mijinki. Ya kai ƙarshen maganar yana miƙa mata sadakinta. Safiya ji take kamar a mafarki, don haka dagewa ta iya ƙarfin da ta wanka wa kanta mari. Aiko abinka da jar fata, take wurin yayi ja. Zafin da ta ji ne yasa ta fahimci a zahiri ta ji ba a mafarki ba. Don haka miƙewa ta aiki ta fara magana hawaye na biyu idanunta, tana nuna Anwar ɗin da hannu ta ce, wannan baƙin mugun shi ka zaɓa min a mazaunin mijin aure kawu? To ni wallahi ba na san shi, dole ya sake ni dan ni ko kaɗan bai min ba. In ba haka ba ya auro wa kansa masifa da kanshi. Ta faɗi ba tare da tsoron komai ba. Aikan ta gama mai da numfashi ta hangi Anwar tsugunne gaban kawu ya riƙe kafaɗarsa yana maki. Safiya ce rayuwa ta kawo, kullum da santa nake kwana, haka nan yasa na nemi da aura min ita don cikar soyayya aure. Don Allah kar ka raba ni da ita, wallahi mutuwa zan yi in ta guje ni. Ya faɗi cikin sigar tausaya masa. Tsananin makirci irin na Anwar ne ya kashe mata baki. Kasa cewa kuma ta saki baki tana kallon sa. Ba mai raba ku Anwar, sai dai ka ji tsoron Allah ka riƙe ta amana kasantuwar ta marainiya. Insha Allah kawu na ɗauka zan kula da ita daidai iyawata. Daga haka sosai aka yi masa nasiha mai ratsa jiki wanda ya sa Safiya ya yi shiru dole. Shi ko Anwar faɗan ko ɗaya babu wanda ya shiga zuciyarsa. Safiya na ji na gani kawun ta yi mata sallama ya tafi kan nan da sati guda ƴan uwanta mata za su zo. Haka ta ta kuka kamar ranta zai fita. Ita ta gama tsarawa yau za ta bar gida sai gashi ta ƙara tsayi. Ashe barin gidan ba babu rana. Wani sabon kuka ne ya kubce mata lokacin ta lura da hijab ɗin da ke jikinta da ya hana kawunta ganin da ya ji mata da ya hana kawunta ganin raunin da ya ji mata. Ƙara fashewa da wani irin sabon kuka ta yi. Mami sai ta rarrashe ta da kyawu game da raka ta ɗakin ta baro ta sannan ta wuce nata. Ai kamar jira yake yi ya fada ɗakin na Safiya ya kullo ƙofa. A firgice ta ɗago don ta ga kowa, ganin shi sosai ya tsorata ta. A hankali ya ƙarasa gaban ta yana binta da kallo na tsana ya ce, ba abin da zan so a jikinki Safiya, ba kya cikin tsarin matar da nake so na aura. Na dai kawai.
Ni dai kawai dan kawai in wulaƙanta rayuwarki ne ba dan soyayya ba. Shirya wa ƙubata, ni na wuce duk inda kike zato na. Da ido uwa na 'yan kyanwa. Ke ba ma haka ba, ɗazu da kika same ni a falo ban waye hana ki gaishe ni, kika kasa gaida kika gaisa da su daɗi, cikin su akwai wanda ya fi ni a gurin ki ne? To wallahi ki kiyaye ni. Cakarar ƙauye kawai, ya faɗa yana ɗora mata, yana duka mata harara. Safiya dukar da kai ta ƙasa dan kar ma ya ce ta kalle shi ya dake ta, burin ta su rabu lafiya don wallahi tsoron shi ke yanzu. Sai da ya gama ya mata wulaƙanci sannan ya sa aka yi fice daga cikin ɗakin, sai muzure yake. Jacob ta koma bakin gadon ta zauna. Sannan ta ɗora hannunta mai lafiyar akai ta saki wani marayan kuka yayin da kuma bakin ta ke furta, "Wayyo Allah na, ni Safiya wace irin mummunar ƙaddara ce wannan? Ya Allah ka kawo marainiyar ka mafita." Kai ƙarshe tana kuka. Shi ko yana barin ɗakin ta na shi nufa, zuciyar shi sai ya san ya ɓata mata rai. Wanka ya sake yi sannan kintsa cikin kaya na alfarma, ya yi barin turare a jikin, sannan ya ɗauki kuɗin motar shi da ɗan sauransa yana ɗiba wayarsa. A kan stairs suka haɗu da mami tana haurowa, shi kuma zai sauka. Dan rusuna ya ce, "Mami, sai na dawo, ka same ni a ɗakina." Ba shi ansa ba tare da sake sauraron sa ba, ta wuce zuwa ɗakin nata. Shiru yana wasu sai a zuciyar shi da saƙe-saƙe, ganin bai kamo bakin zaren ba ne bai sa ya juya ya mara mata baya zuwa ɗakin nata. Zaune kan kujera ya same ta, haka ne saka shi kuma ya zauna kan kafet ya lanƙwashe ƙafafu. Shiru ce ta biyo baya na yan sakwanni amma mami ta gyara zaman ta fara da cewa, "An duk abin da yake faruwa a cikin satin nan, ido kawai na saka muku kai da mahaifin naka, ga iya gudun ruwan ku. To na gani, kai da ka jajibo kuma yanzu zaka ga irin na gudun ruwa. Anwar, ka sa an aura maka Safiya ba dan da gaske kana son ta ba, sai dan biyan wata buƙata ta. Sai dai ka sani Safiya mai rangwamen gata ce, shi ya sanya da hakan ta faru. Kasantuwar ta mareniya, wallahi ka cutar da Safiya Ubangiji ba zai barka. Kullum da rana ɗaya na ga cutarwa a gare ka, na ga cutarwar ta a gare ka, sai na sa'a maka. Wallahi Anwar zan iya jefa ka a cikin ƴaƴan da wallahi Anwar zan iya yafe ka a cikin ƴaƴan da na haifa." A gigice ya ɗago ido na kallon ta, bakin shi na rawa ce, "Mom, a kai aiki kike cewa zaki yafe ni? Nufin ki tafi ni kenan?" "Tafi ka Anwar," ta faɗi cikin ƙaraji saboda sosai kuka ya ɓata mata rai, saboda sosai suka ɓata mata rai na aurensa da Safiya, sosai take jin haushin su. Sosai yanayin da mom ya razana Anwar ɗin dan bai taɓa ganin ta. "Ka tashi ka bani wuri na sallame ka," ta faɗi rai a ɓace. Bai Musa mata ba, ya miƙe gwiwoyinsa a sanye ya fice daga ɗakin. Ɗakin sai koma ya so ya shiga don ransa babu daɗi, shi ya fitar da zai ma ya fasa. Falo ya zauna ya kunna tashar sport ya fara kallo. Bai jima ba mami ta da falon ita. Zaman take da wuya Safiya ta kunno kai falon wanda zuwa kicin kai falon dan zuwa kicin saba kanta abin da za ta ci don yunwa take ji. Tana fitowa mami ta kai duban ta inda Anwar yake, da sauri ya miƙe nufi inda Safiya take, ransa na masa zafi. Amma a fili sai mami sai murmushi yake sakar mata. Safiya tsoro ne ya kama ta ganin ya nufo ta. Rasa yadda za ta yi, yana ƙarasowa ya miƙa mata hannu da rufin riƙo ta. Ita kuwa ta ɗauka dukan ta zai, saurin ta kare fuskarta da hannunta mai lafiya gami da dojewa tana faɗin, "Kai haƙuri don Allah." Jawo ta yi jikin shi yana murmushi ce, "Relax baby girl, me kika mu?" Yi magana yana leƙa idanunta da suka kumbura suka yi luhu-luhu saboda kuka. Hannu ya saka yana shafa idanun a hankali sannan ya ce cikin sigar tausayawa da nuna soyayya, "Tun da na ce miki ban san kukan nan, amma kin ki daina. So ke yi ni ma in yi kukan?" Yi magana cikin yanayi na so da ƙauna. Safiya wata tsananin mamakin sai ta saki baki tana kallon shi, kasa cewa komai ta na ita makircin nasa so yake ma ya shallake tunaninta. Ƙoƙarin ƙwace jikinta take yi daga riƙon da ya mata, amma ya ƙi sakinta. Haka ne sa ta buɗe baki a hankali ta ce, "Abinci zan je in zubo, yunwa nake ji." Jiya kamar ya shaƙe ta, amma sai ya daure ya murmushi shi, "Ai ɗazun da na baki kin ƙin karɓa kika, amma yanzu na ji daɗi da zaki ci. Jira jira in zubo miki mu je aiki ki ci." Ko madan ɗita ya ɗaga mata gira. Shiru tana bin shi da ido, sakin ta ya juya zuwa kicin da sauransu. Ita ko ƙarasa ta cikin falo dan ta san inda ya kai ta ɗaki ba lallai ya bari ta ci abincin ba. Ko da Anwar ya ɗebo abincin ya dawo ya ganta a falo gun mami a zaune, jiya kamar ya saki ihu dan ya gama shirya muguntar da zai mata idan sun je ɗaki. Sai gashi ta watsa masa shiri. Jiki ba ƙwari ya kai mata abinci ya ajiye sannan ya fara bata a baki. Mami sai kallon su take suna burge ta a ranta, sai addu'a Allah ya sa su ɗore take don har ranta tana son Safiya. Haka dai Safiya ke buɗe baki Anwar na cire ita, mamakin abin ne yasa ko taunawa ma ta arziki ba ta yi take haɗiyewa.
Ai kamar jira Mommy take ta jiyo motsin Daddy a falon sa, haka yasa ta miƙe ta nufi falon. Safiya na ganin ta haka kan Anwar ya farga, ita ma ta kafin Anwar ya farga ta kwasa da gudu. Jin takun gudun ta ne yasa hankalin shi da jikin shi, dan yana can yana wasafa cin mutuncin da zai mata idan Mommy ta bar falon. Da gudu shi ma ya mara mata ba, sai dai ta riga shiga ɗakin ta gami da rufe ƙofar ta da ƙarfi ta sake. Jin ƙarar gudun ne yasa Mommy saurin dawowa falon don ta ga ko me ke faruwa. Anwar da ke tsaye ƙofar ɗakin Safiya ta miro ya hango Mommy da leƙensa, haka ne saka ya ce, "Dole idan kowa ya bacci zan dawo, ko ke ki same ni a ɗaki na, kin ji baby na?" Ya faɗi yana murmushi. Mommy na jin haka ta murmushi ta juya ta koma tana jinjina rashin kunya irin ta Anwar. Ƙirjinta da rafi sannan ta jingina da cikin ƙofar tana mai da numfashi. Ta jima tsaya gurin tana gode wa Allah da ya kuɓutar da ita daga tarkon na Anwar. Da ƙyar ta ƙafa ta isa bakin gado ta zauna tana tunanin ta yadda za ta ɓullo wannan mugun mijin nata. Dole ne ta samu a kanta mafita. Anwar ɗaki wuce shi da jan haushi, bai samu ya maguje ta ba, ta tsere masa da sai ya sa ta amayar da abincin da ya bata. Wannan kenan. Haka suka ci gaba da rayuwa. In a gaban Mommy ne zai nuna mata soyayya, da zarar ta kauce zai mata wulaƙancin da ya ga dama. Safiya ba ta kula shi, burin ta kawai Allah ya bata lafiya daga karayar da ta yi. Anwar ko kullum burin shi ya kuntata mata, tun abin nashi na bata haushi har ya yana sa ta dariya in ta ga yadda yake koma fuska biyu a gaban Mommy. To Allah ya ara wa Anwar rana, dan tun safe Mommy ta raka Daddy gidan ministan mai ta'aziyar ɗan shi da ya mutu. Makamin su tafi sai da ta ja masa kunne sosai akan Safiya. Safiya baiwa Allah san Mommy ba ta nan ba, don haka cikin kwanciyar hankali ta fito falo daga ɗakin. Tana ƴan waƙe-waƙen. Anwar wanda tun bayan fitar su Mommy ya kawo kujera ya sa a ƙofar ɗakin na Safiya ya zauna yana zaman jiran fitowar. Ai ko yana ganin ta ya yi kanta da gudu ta koma cikin ɗakin, sai dai ya riga ta shigewa, don haka tana shiga mai da ƙofar ya rufe. Kuka take tana yarfe hannu, shi ko a jikin shi ya nemi guri ya zauna yana ƙare mata kallo. Sai da suka jima a haka sannan ya tsaki ya ce, "Ƙaramin mara kunya, wallahi yau mai ƙwatarki sai ya shirya. Ai tara ki nake." Yana kaiwa nan ya tsula mata bulalar da ke hannun shi. Ai ko ta gantsare gami da fashewa da kuka. Nonuwanta ne suka yi wata rawa ta musamman. Wani abu ne ke wa Anwar yawo a kai yayin da wani zillo ke tasowa daga wandon shi. Da sauri ya kai hannu ya matse joystick ɗin shi. Ƙara tsula mata bulala ya yana so ya tantance me ya kawo wannan zillo na shi wandon nashi. Ai ko duk tsula ita kuma za ta gantsare, shi kuma zai ji zillo. A hankali ya isa gabanta ya tsaya ya ƙure ta da idanu, ita ko sai kuka take. A hankali ya furta, "Ba gidaje, wato saboda tashanci shine har kin iya karkaɗa nono ko? To wallahi in kika yi wasa duk sai na doke shegu sun koma in ga abin da zaki dinga kaɗawa." Da sauri ta sa hannu ta rufe su tana girgiza masa kai, shi ko sai ƙara matsawa kusa da ita yake. Safiya ganin in ta ci gaba da maida kanta sakarya a gaban shi ne yasa ta ce bari ta ba shi yasa ta ce ba tare da tsoron komai ba. Kasancewar ta jiyo ƙarar buɗe gate wanda ko tantama ba ta yi su Mommy ne, dan ta san da suna gidan ba zai dake ta ba. Haka ne ba ta ƙwarin gwiwa cewa, "Anwar, kai ƙaramin ɗan wasa ne, sa idonka cikin nawa kaga inda ainihin wasan yake." Tana kaiwa nan ta sa ta kama doguwar rigar da ke jikinta ta tuɓe. Kasancewar bakinta akwai jan baki, ta taka inda yake tsaye kamar gunki sakamakon boobs ɗinta da yake kallo murara. Duk da akwai white a jikinta, tana zuwa ta ɗora bakinta ta tashi ta ce, "Mhm." Sannan kuma ta bi jikin farar rigar shi ta sa ta yi masa kiss. Ƙara shigewa ta jikin shi baki ɗaya ta rungume shi ta goga masa boobs a ƙirji. Sai lumshe ido yake dan gabaki ɗaya ta maida shi saƙaƙo. Ɓallar rigar shi ta ɓalle masa, sannan ta kamo zip ɗin wandon shi ta zuge gabaki ɗaya ta gama ɗaga masa hankali. Sai dai ga mamakin sai ga ta nufi kan madubi. Ta ɗauko jan baki ja mai ruwa ta tsiyaya a kan gadon gami da shafa wani a cinyarta. Sosai abin ya ɗaure masa. Ai bai yi aune ba sai jiyo ta yi tana faɗa, "Wayyo Mommy, ɗanki zai kashe ni, ki zo ki taimake ni, wayyo Allah Anwar ka ɗaga ni ka daina, bana so, wallahi akwai zafi. Wayyo." Ta ƙarasa cikin ƙaraji wanda ta yi haka ne sakamakon jiyo ƙarar takun Mommy ta hau sama. Mommy jin muryar Safiya da abin da take faɗi ya sa ta fahimci kwanciyar aure Anwar yake da ita. Sosai tausayin ta ya kama ta, rasa yadda za ta yi ta ba abin ta ƙwanƙwasa ƙofar ba. Anwar tsananin mamakin Safiya ya rasa yadda zai, don haka da sauri ya buɗe ƙofar ya fice, sai dai yana fitowa suka yi arba da Mommy da jiki dikis. Sannan ga zip ɗin wando a buɗe a ɓalle, ga riga a hannu, uwa uba Hajiya babba a tsaye ta tokaro wando ciki.
Da sauri ya kasa da kanshi ya bar gurin zuwa ɗakin shi. Ita ko Safiya yana fita ta cire pant ɗinta ajiye a bakin ƙofar shigowar, sannan ta sauri ta haye kan gado tana ta turmusu su ta sa tana ta murmusa gabanta daidai sai ta inda ta zubar da jan baki. Ta ja bargo ta rufe jikinta bayan da ta murmusa gashin kanta. Mami gani ya fita ne yasa ta shige ɗakin na Safiya da sauri domin ta ga ɓarnar da ɗan nata yi wa 'yar mutane. Tun daga bakin ƙofa ta fara cin karo da pant da filo game da doguwar rigarta. Hango ta shame shame akan gado. Tana kuka gami da haki har da ma kuma ajiyar zuciya. To nan za mu tsaya.